أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبيه الذي اصطفى. Amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ci gaba da sharhin littafin Mu'allaqatus Sab'. A mun tsaya akan baiti na 9 inda ainihin wato yake siffanta 'yan mata, yace: idza qamata tadawwa al-misku minhuma nasimu saba ja'at birayyil qaranfuli. A wanda mun faɗi a baya cewa yana siffanta 'yan mata ne, wanda mun ji yanda ya zo kusa da kwafai ɗin masoyiyarsa, yake cewa abokansa su tsaya su yi wa kwafai ɗin kuka, yake tuno da ranar rabuwa da masoyiyarsa, yake ba mu labarin yadda aka ɗebe kayan gidansu akan taguwa aka bar wajen, shi kuma yana tsaye a gindin bishiyar magarya yana zub da ƙwalla kamar wanda yake fafe guna, wanda yajin wannan guna ya cika masa ido, yake zub da hawaye. To sai kuma yake ainihin wato ko siffanta ɗabi'unsa, halayyarsa ta damuwa irin wacce ya shiga akan rabuwa da wasu masoyan bayan wannan, ma'ana ba akan ta kaɗai ya fara rabuwa da masoyiya ba. Ya ce: kada abika min ummil huwairith qablaha wa jaratiha ummir rababi bi ma'sali. Ya ce wato kamar ɗabi'a kadai game da Ummul Huwairith da kuma Ummu Rabab, dukkan waɗannan mata ne da ya so ya ƙaunace su kuma ƙarshe ya rasa su. To kamar haka ɗin ma ita ma wannan hakan ne, inda ya siffanta su da cewa: idza qamata tadawwa al-misku minhuma nasima siba ja'at bi rayyal qaranfuli. A wannan kenan. A to bayan nan sai ya ci gaba da cewa, bayan ya ce fafadat dumu'ul aini minni sababatan ala nahri hatta balla dam'i mihmali. To sai kuma ya ci gaba da ambatan wasu ranaku kuma na jin daɗi, bayan ya ambaci ciwo da takaici na rabuwa da rashin sa'arsa game da wa'incan mata. To amma tare da hakan bai yi asara ba, ya more wasu kwanaki na jin daɗi tare da waɗannan masoya. Kaga ya haɗa tsakanin ambatan rashi da kuma ambatan abin da ya samu na jin daɗi game da waɗannan masoya, don kada ya zamana ya bayyana ma taɓewarsa gaba ɗaya. Kar ka zaci cewa ko ƙinsa ake yi ko baƙin jini ne yasa yake rasa matan. A'a, wata ƙaddara ce take zuwa ta raba. To shine yake baka labarin yadda ya more jin daɗin rayuwarsa tare da su. Sai ce: ala rubba yawmin laka minhunna salihin wala siyama yawmun, ko ka ce wala siyama yawmin bidarati juljuli. Ala, ku saurara, rubba yawmin, sau da yawa akwai wata ta rana, laka minhunna salihin, wanda suka zama alheri a gare ka game da su, wanda suka zama ka amfana, hakan ya zama sulhu, ya zama wato amfani a gare ka. Ma'ana akwai wasu ranaku da ka amfana da su, wala siyama, musamman ma, yawmun bidarati juljuli, musamman ma wata rana a bakin tafkin, a bakin ruwan Juljul. Wannan kenan. A bidaratu wannan Juljul ruwa, sunan gurin da ya more amma ya amfanu da wayannan 'yan mata ne, wanda mun ambata a baya, mun ji cewa ya zo ya ɗebe kayansu, ya zauna a kai, ya nemi kowace ta zo ta karɓi kayanta, kuma ya kalli tsiraicinsu iya san ransa. Duk irin waɗannan abubuwan suna cikin abubuwa na majuni wanda babu mutunci ambatansu, amma maslaha ta lugha ta sa ake karantawa. Kada mutum ya ɗauki irin wannan abun a matsayin ɗabi'a, zai cutar da imaninsa. To saboda haka maslahar lugha ɗin kawai zaka duba, amma irin wannan ayyuka na fasikanci da fajirci, fa iyyaka biha, fa iyyaka, ka kiyaye wa'annan, ka kiyaye su, in ba haka ba za su lalata maka imani. Kamar yadda muke gani da yawa daga cikin ɗaliban Arabiya, wasun su ma sakacin su zai kai ga shan giya saboda suna koyi da mawaƙan jahiliya. Allah ya kyauta. To saboda haka ya ce: ala rubba yawmin laka minhunna salihin, sau da yawa akwai ranakun da ka amfana da su, wala siyama, musamman ma, yawmun bidarati juljuli, wata rana a bakin ruwan Juljul. Ala anan harfu tambihin ne. Rubba muka duba tana zuwa littakthir, takan zo littaqlil. Akan ce ruba tana nufin, akan ce rubba bi tashdidil ba, akan ce kuma ruba bil fakh. Za a iya cewa rubba, za a iya cewa kuma ruba, kamar faɗin Allah subhanahu wataala: ruba ma yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin. Kaga anan ruba din anan ta zo littakthir, ta zo littaqlil. Ko dai ruba ma yawaddu alladhina kafaru, sau da yawa.
Waɗanda suka kafirta sukan yi fatan su musulunta, amma buri da san duniya da tsoron fidda zakka da tsoron jihadi da tsoron wasu abubuwa da shari'a ta ce a yi da barin wasu abubuwa na hududun nafs wanda ba sa so su bari, wannan yake hana su musulunta. Shi yasa Allah ce zarhum yatamatta'u ya zarhum ya'kulu wa yatamatta'u wa yulhihimul amal fa sawfa ya'lamun. Ka bar su su ji daɗi, su ci su sha wannan duniyar, su abin nan buri ya shagaltar da su, da sannu za su sani. Almuhim a nan in ɗauki rubba bi ma'ana at-takthir, sannan za mu iya ɗaukar ta bi ma'ana taqlil, wato ruba ma yawaddu alladhina kafaru, ay qalla ma yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin. Dan kaɗan ne suke fatan zama musulmi saboda zuciyarsu ta cika da kwaɗayin duniya. To a nan gurin cewarsa ala rubba yawmin laka min hunna salihin, yana nufin sau da yawa akwai ranaku da yawa da ka more, ka caɓa, ka ji daɗi, ka amfana da su. Sai ce wala siyama yaumin bidarati juljuli, musamman ma wata rana a bakin ruwan Juljul. A nan gurin idan muka duba kalmar la siyama, za mu ɗauki cewa a nan gurin na la nafiya ce, siya ismu la nafiya ne lil jinsi, kaga mansubi ne, an masa idafa, shi yasa ya zama mansubi. La siyama, la siyama. To a nan gurin siya bi ma'ana mithl, bi ma'ana mithlun, siya bi ma'ana mithl, wato la siya bi ma'ana al-mithl, ay la mithla ma. To ita kuma ma ɗin za mu iya ɗaukar cewa za'ida ce, salatun ce littaukid, kuma za mu iya ɗaukar cewa mausuliya ce. Idan mun ɗauki cewa mausuliya ce bi ma'ana allazi, sai zamanto wala siyama ay la mithla allazi, la mithla allazi, kaga sai zamanto a nan gurin mithlu an yi idafarsa zuwa ga me ita wannan ma ɗin, a zuwa ga yau mu kai. Idan mun ɗauki cewa mausuliya ce, na'am, la mithla allazi, kaga a bisa wannan sai zamanto ita ma ɗin mausuliya ce, la mithla allazi sai zama mithla mudafun ne, allazi mudafun ilaihi ne. Yawmin, in mun ɗauki cewa ma a nan mausuliya ce, to sai mu ce yawmun mai da shi marfu'i, sai zamanto yawmun khabar ne li mubtada mahdhufin taqdiruhu huwa, ay wala siyama yawmun, wala siyama ay la siya alladhi huwa yawmun bidarati Juljul, musamman ma wannan ranar da take ita ce ranar Juljul. Wannan kenan. Sannan idan mun ɗauka cewa ma ɗin a nan silatun ce littaukid, to za mu kaddara babu ita, sai zamanto siya mudafun ne zuwa ga yawmi, ba zuwa ga ma ba. Kaga sai zamanto siya mudafun ne a yawmin mudafun ilaihi ne, sai zama majruri, sai mu ce wala siyama yawmin bidarati Juljuli. Dan haka yawmu a nan fuska biyu ce, ko dai mu ce yawmun akan a bisa cewa khabar ne li mubtada mahdhufun taqdiruhu huwa, in mun ɗauki ma bi ma'ana allazi, ay wala mithla allazi huwa yawmun bidarati Juljuli. In kuma mun ɗauka cewa ma ɗin silatun ce littaukid, sai zamanto siya mudafa ce zuwa ga yaumin, sai zamanto majruri. Wannan shine fuska biyu da kalmar siyama i'rabin ta yake. Wannan nukuda ce muhimmiya, ka kula da ita. Don haka ya ce wala siyama yawmun bidarati Juljuli, musamman ma wata rana a bakin ruwan Juljul. Shi ne abin da muka ambata a baya, cewa ya ɗebe tufafinsu ya zauna akan wannan tufafi, ya ce kowace ta zo ta karɓi kayanta, a inda ya kallace tsirecin su. Ƙarshe ya hau kan keken doki na wannan Onaiza wanda suna tafiya, ya riƙa sumbatar ta, yana shinshinar gashinta da sauran jikinta. To kaga wannan rana ce mai daɗi a wajensa, wacce ya cancanta ya waƙa ya ambace ta, bayan ya ambaci taɓewarsa da rashin cin nasararsa game da samun su waɗannan masoya. Sai ci gaba da cewa wa yawma aqartu lil azara matiyati fa ya ajaban min kuri hal mutahammali. Wa yawma, kuma da ranar da aqartu lil azara, na soke wa 'yan mata, matsiyati, abin hawa na, ma'ana taguwata. Yace fa ya ajaban, mamaki mamaki na, min kuri hal mutahammali, game da wato sirdinta, wato mazaunin da mutum yakan shimfiɗa a bayan doki ya hau, shine ake cewa alkor, sirdi kenan da Hausa. Mamakin sirdin wannan doki almutahammali, wanda aka masa lodin kaya. To a nan ta fuskar i'rabi za mu ga cewa yawma a nan Ko dai ya zamanto wawun ɗin wawul atafi ce, ko dai ya zamanto yauma ma'atufi ne akan me, wato ita waccan kalma da muka faɗa ala rubba yawmin. To kalmar yawmin mun ce fuska biyu ce, ko dai zamanto yawmun a bisa cewa marfu'i ne, khabarun ne li mubtada mahdhufun taqdiruhu huwa ala rubba wala siyama wala siya alladhi huwa yawmun bidarati juljuli. In mun ɗauki yawmun a matsayin marfu'i, sai ya zamanto wa yawma a nan ma'tufi ne akan yawmun na farko. To shi kuma kaga al-ma'tufu ala al-marfu'i marfu'un, ka gani, domin al-atf yatba'u al-ma'tufu yatba'u al-ma'tuf alayhi fi jami'i ahkamihi al-i'rabiyya raf'an wa nasaban wa jarran wa ta'rifan wa tankiran. To kaga kamata yayi in mun ɗauki cewa yawmu a nan cikin wala siyama yawmun, to can ma sai mu ce wa yawmu, ka gani, wa yawmu aqartu lil azara matiyati. In kuma mun ɗauki cewa wala siyama yawmin, yawmin a nan majruri ne a bisa cewa ma din za'ida ce, silatun ce littaukid, sai ya zamanto an raba siya zuwa ga yawmin, kaga yawmin mudafun ilayhi ne majrurun. To kaga kamata yayi wajen wa yawma ya zamanto wa yawmi, sai zama majruri li'annahu ma'tufun ala al-majrur. To amma madadin ai ɗayan biyan me ba a ce wa yawmu ba, ba a ce wa yaumi ba, sai aka ce wa yauma, sai zamanto mabniyun alal fathi. To me ya janyo hakan? Amsa a nan shine yayin da ya kasance yauma a nan mudafun ne zuwa ga jumlar aqartu wanda fi'ili ne madi, fi'ilun wa fa'il, sai ya zamanto mabni, saboda ka'ida ce i'rabiyya, duk lokacin da kai idafar suna mu'rab zuwa ga suna mabniyi, ko kai idafar suna mu'rab zuwa ga abin da yake mabniyi ne, fi'ili, jumla fi'iliya da sauransu, to sai ka mai da shi wannan sunan ya zamanto ainihin wato ko mabniyi. To wannan ne dalilin da yasa a nan gurin ya ce ainihin wato ko wa yauma, domin kalmar wa yauma a nan asalinsa wa yaumu ne ko wa yaumi a bisa ahadit taqdirai ne, ka gani. To a nan gurin ya ce wa yauma li'annahu mudafun ila mabniyin, domin fi'ili mabniyun ne. Sanda ka raba yauma zuwa ga jumla fi'iliya zuwa ga fi'ili madi wanda shi fi'ili mabniyi ne, to sai ya zamanto ya zama mabni. Wato al-mu'rab idza adaftahu ila mabniyin banaitahu, wa idza adaftahu ila mu'rab a'rabtahu. Ka gani? To saboda haka a nan yake cewa wa yawma aqartu, sai zama yawma a nan zarfu zamanin ne, sai zamanto mabniun alal fathi, ka gani, sai zamanto fi mahalli, wato sai zamanto, ko kuma ka ce wa yawma ma'tufi ne zuwa akan me, wato akan yawmu na farko mabniun alal fathi fi mahalli raf'in, in mun kaddara wancan yawma na farko din marfu'i ne khabar mubtada, in kuma mun kaddara na farkon majruri ne ala annahu mudafun ilayhi, sai zamanto ma'tufun ne alal mudafi ilayhi. Ala ayi halin wannan mas'ala ce arabiyya qad takhfa ala ba'dikum wa qad tushkilu ala ba'd al-akharin. To ala ayi halin na kawo ne tatmiman lil fa'ida, Allah Ubangiji ya samu dace. Malam ya ce wa yawma aqartu lil azara matiyati. Imru'ul Qais ya ce da ranar da na soke wa 'yan mata taguwata, ma'ana ya yanka wannan taguwa. Wato in an ce matsi, mun riga mun faɗa a baya, jam'i ne na matsiya, ita ce dabbar da ake hawa gadon bayanta. Yace fa ya ajaban min kuri hal mutahammali, mamaki na game da wato gadon bayan wannan taguwa da aka nauyaya da kaya aka yi masa lodi. Nan ya ce ya ajaban, asalinsa ya ajabi ne, sai aka juyar da ya'un ta shi wannan mutakallim ta koma alif, saboda idan ya'un nida ta hau kan ta'ajjubi to akan juyar da ya'un ɗinsa ta koma alif, kamar yadda kake gani. Sai aka ce fa ya ajaban. Misali idan shi ita ya'un nida idan ta hau kan suna wanda yake suna ne wanda yake al-mudaf wal mudaf ilayhi, an yi idafarsa zuwa ga ya'ul mutakallim, to abin nan, afwan, kamar yadda na faɗa a baya cewa wato ya'un nida in ta hau kan al'ajab, wato al'ajabul munada, ya zamanto jumla ce ta'ajjubiyya, wato kayi ta'ajjubi ne sai ka kira shi ta'ajjubin naka, kamar ka ce ya ajaban misali. To asalinsa ya ajabi, kamar kana kiran mamakin naka, kana nufin wayyo mamakin ka, kana nuna tsananin mamakin ka, sai ka juyar da wannan ya'ul mutakallim din sai ta koma alif, sai ta koma ya ajaban. Kamar da kakan ce ya gulaman, ai asali ya gulami, Ya gulami ne, ka gani? To saboda haka a nan za mu iya cewa ya'un nida idan ta hau kan almudafu ila ya'il mutakallim, ya halatta a juyar da ya'ul mutakallim ɗin ta koma alif. A wannan kenan. Shi yasa wata mawaƙiya Fa'iza Ahmad, Fa'iza Ahmad mawaƙiya ce, wala Allah ta haura shekaru 30 da rasuwa, duk da yake suna cewa ba a kafa hujja da waƙoƙin mu'asirai, amma wannan jumla ce fasihiya, yahsunu al-istishhadu biha ta'anisan. To kaga tana cewa ne: ya habiban sarat dhikra badilan an ru'ahu, kaifa yahya la yarani, kaifa ahya la arahu. Almuhim cewar ta ya habiban, kaga a nan tana nufin ya habibi sarat dhikra badilan an ru'ahu, tunaninsa ya zama shine ya canji ganinsa, ma'ana maimakon ta gan shi kullum sai dai kullum ta tunani tana shauki. Almuhim a nan ya ce ya ajaban, wato min kuri hal mutahammali, asalinsa ya ajabi ne. Fa ya ajaban min kuri hal mutahammali, mamakin gadon bayan wannan dabba, sirjinta wurin zama ɗin wanda aka ɗora masa nauyin kaya. A nan gurin yana siffanta yadda aka ainihin wato ko nauyaya dabba sai yadda take ɗaukar kaya saboda girman jikinta. Yana so ya ma ishara da girman dakhama ta wannan taguwa, domin a ɗabi'ar Larabawa ba sa yanka taguwa sai wacce take ƙarama ko ramammiya ko mara lafiya. Hakan nan mutum ya tafi kan taguwa harima babba lafiyayya yanka, wannan ba kowa yake ba sai masu kuɗi da sauran mawadata da masu mulki. To shi dan ya nuna tsantsar son burge 'yan mata, dan ya burge su kawai ya soke musu wannan taguwa. Shine kai ma yake gaya ma cewa bai ji nauyin yanka wannan taguwa tasa ba, ya dawo suka cinye naman, shi kuma ba shi da ainihin taguwa da zai hau. Sai ci gaba da cewa fadhallal azara, wato fadhallal azara yartamina bilahmiha, sai 'yan mata suka yi ni suna jifa da namanta, ma'ana wannan ta jefowa, wannan ta cafe ta ɗora saman dutse, da haka da haka, suna taimakekeniya wajen aiki, suna karɓeɓeniya da naman wannan taguwa, suka yi kilishinsa. Shine ce wa shahmin ka huddabi dimaqsil mufattali, ya ce da kitse, shine ashahamu din, wa shahamin da kitsanta, ka huddabi dimaqsil mufattali, ya ce kamar abin nan, wato me za mu iya cewa kenan, beza, za mu iya cewa bezar alhariri wanda aka tufka, kamar ka huddabi dimaqsil mufattali, kamar bezar farin alhariri wanda aka tufka. Kalmar alhuddab jam'i ne na ainihin wato alhudba. Alhudbatu a Larabci suna nufin wato ku mastar salamin shay, abin da ya sauko, kamar in akan ce hudbatu sha'ari, gashin ka wanda ya kwakwanto, kaga za mu iya kamanta mu ce beza da Hausa. Kamar riga, idan kai riga banda gunda aka dinke can jelar rigar wacce ta ƙasa, kaga kamar bezar ta kenan, abin da ya mastar sala min hadha thawbi. To a nan yana kamanta wannan kitse da wato beza ta wato ainihin wannan ainihin wato wannan alhariri, farin alhariri, wato wannan kitsen kamar bezar farin alhariri, shine ka huddabid dimaksil mufattali. Wannan kenan. Shi addimaksu din shine wato shine wannan farin alhariri ko kuma wani nau'i na alhariri mai tsada, almufattal, wanda aka tufka shi. To wannan kenan. Nan kuma yana siffanta wato kitse da naman wannan taguwa da 'yan mata suka riƙa soyawa a saman dutse, wanda a da ba sa, ana tsananin zafin rana. Ko a yanzu in ka je wajen duwatsu inda yake da ake da tsananin zafin rana, in ka ɗora nama a kai zai iya gasuwa. To ta haka suka soya wannan nama. To bayan ya ambaci wannan sai ci gaba da cewa wa yawma dakhaltul khidra khidra unaizatin faqalat lakal wailatu innaka murjili. Da ranar da na shiga cikin haudaji na Unaiza. Wato in an ce alkhidr, menene alkhidr? Kalmar alkhidr shine alhaudaj, wannan kaima, keken doki wanda ake masa rumfa, a masa kaima wanda mace takan shiga ciki a suturce ta a halin tafiya don kada wani ya ganta. To wannan shine asalin kalmar haudaj. To kuma akan aro kalmar a ce alhaudaj ana nufin as-satru, ɓoye abu. Kamar yadda akan cewa mace jariyatun mukhaddara, ana nufin maqsura fi khidriha, wato ɓoyayya kenan, macen da aka tsare ta ba a batta sakakkiya ba, sai a ce hiya mukhaddaratun. Mukhaddara ay maqsuratun fi khidriha, ay masturatun, wato an ɓoye ta ba a batta a sake ba. Zaka akan ce alkhidru ana nufin ɓoye abu, kamar yadda lailatul akhyaliyya, Take cewa fatan, tana yaban masoyinta ne. Fatan kana ahya min fatatin hayyatin wa ashja'a min laythin bi khafana khadiri. Tace wai fatan saurayi ne, kana ahya min fatatin habibatin, ya fi budurwa mai tsananin kunya yawan kunya. Kana ahya, ya kasance mai tsananin kunya, min fatatin, sama da budurwa, hayyatin, mai kunya. Wa ashja'a, dan kar ka zaci rago ne, sai ta siffanta shi kuma da jarumta. Ta ce wa ashja'a min laythin bi khafana khadiri. Ya fi zaki, shine laisu din. Ashja'a ai aktharu minhu shaja'atan, tafdili ne daga shaja'a. Ya fi tsananin jarumta sama da zaki, bi khafana, a gurin nan da ake kira da suna khafana, wani jeji ne da zakuna suke yawa a gurin. To ya fi zakin da yake a cikin jejin khafana khadiru, wanda yake ɓoye a ciki. Ai wa ashja'a min laythin bi khafana khadiru, ai khadirun bi khafana, ai wa ashja'a min laythin khadirin bi khafana, sai zamanto khadirin a nan na'at ne na laythin, ka gani, sai zamanto majruri. Da haka tace fatan kana ahya min fatatin hayyatin, saurayi ne da yafi tsananin budurwa kunya. Wa ashja'a min laythin bi khafana khadiri, ya fi zakin da ke ɓoye a jejin khafana, a gurin khafana, ya fi zakin da ke ɓoye a jejin khafana jarumta. To kaga a nan gurin cewa ta khadir tana nufin ai khafi, wanda yake ɓoyayye, wanda ya ɓoyi a wannan guri, a wannan kenan. To saboda haka a nan dai da aka ce alkhidr yana nan a asalinsa haudaj ake nufi. Wa yawma dakhaltu alkhidra khidra unaizatin, da ranar da na shiga cikin keken doki na Unaiza, na shiga cikin haudajinta tana tafiya da ni. Faqalat lakal wailatu innaka murjili, sai ta ce da ni kai canka. Asali alwailatu jam'i ne na alwailatu, wacce take nufin alwailu, ana nufin shiddatul azab, tsananin azaba. Kamar tana mai muguwar addu'a ne, azaba ta tabbata a kanka. In ba haka ba kuma to ba mugun nufi ya mata ba, wato sai ta masa ba kai, sai ya zamanto ta yi masa addu'a ne. A ɗabi'ar Larabawa sukan ɗauki wannan addu'a irin wannan, kawo mutum bakar addu'a amma kana nufin alkhairi a garas, kamar qutilal insanu ma akfara da makamantan wannan. To don haka a bisa wannan laysa min babihi, sai zamanto fatan alheri take masa, kamar ta ce masa kai canka, wato kai canka, lakal wailatu, kai canka, innaka murjili, lalle ne kai ka sa ni ina tafiya kamar a ƙasa. Wato kalmar murjili, a asalin kalmar an ciro ta ne daga wato arrajal. In an ce rajal, wato shine mutum ya tafi a ƙasa. Akan ce rajilar rajulu yarjilu idza zahaba idza mashiyan, wato arjalahu ay sayyarahu mashiyan. Idan ka sa mutum yana tafiya ƙasa sai ka ce arjaltahu. To ce wata innaka murjili, kaga ismu fa'il ne daga arjala yurjilu, rajilar rajulu ay masha alal ard, ka gani ya tafi a ƙasa, ka gani. Amma in ka ce arjalahu ay ja'alahu yamshi alal ard, yadhhabu mashiyan, sai zamanto nan ce wata innaka murjili ismul fa'il ne daga arjala yurjilu, lalle ne kai kana sa ni ina tafiya kamar mai tafiya a ƙasa, ba na ka danne raƙumi na, ka sa ni ina tafiya kamar mai a ƙasa, ko kuma a'a kana nema ka sa ma in sauka in tafi a ƙasa in ban ma dokin in yi zuciya in ƙyale maka. Shine ma'anar innaka murjili, lalle ne kana nema ka sa ni in sauka in tafi a ƙasa in ban ma dokin, ko kuma tana nufin ka danne min raƙumi na, taguwa ta, muna tafiya gashi baya sauri kamar wani mai tafi wacce take tafiya a ƙasa. Duka maganganu biyun za su iya shiga ciki. To bayan nan sai Imru'ul Qais ya ci gaba da cewa taqulu, tana cewa da ni ita wannan masoyiya ita ce Unaiza, wa qad mala al-ghabit bina ma'an, alhalin wannan haudaji, wannan wato keken doki ya ci gaba da tafiya da mu gaba ɗaya, ma'an tare da juna ne da ita, wato suna tafiya ne a kai. Ta riƙa cewa da shi to a ƙarta ba'iri, ka soke, ka danne bayan raƙumina, yamra alƙaisi, ya kai Imru'ul Qaisi, fanzili, don haka ka sauka. Wato shine a ƙarta ba'iri ɗin. Kalmar al'uqratu a larabci, abin da ake nufi da al'uqra shine it'abu shay'i, ka gaji yadda abu, ko kuma habsuhu, tsare abu. Shi yasa akan kira kare da kalbun aqur, karen da yake tsare hanya. Al'aqru alhabsu. To akan cewa mace wacce ba ta haihuwa ita ma, Akan siffanta ta da wannan kalmar, a ce mata hiya aqurun bi ma'ana mahbusa, wacce take wato wacce ba ta haihuwa. To bayan nan gurin akan cewa maganin da yake hana haihuwa ana ce masa al'uqratu a larabci, aini annahu yahbasul mar'a anil wilada ko yahbasul wilada anil mar'a. To nan cewar ta a karta ba'iri bi ma'ana a ta'abtahu, ka gajiyar da bayan raƙumina, ka da tsare bayan raƙumina, ma'ana ka gajiyar da shi, ka sa baya sauri. Yamra alqaisi, ya kai Imru'ul Qaisi, fanzili, dan haka ka sauka. Za mu dakata a nan, in Allah ya kai mu darasi na gaba za mu dora. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.